Da ke nan headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya, Bega Junction, Utako, Abuja. To ina addu'a abinda za mu karanta a wannan wata Allah ya sa masa albarka. Idan ba ku manta ba, a shekarar da ta gabata mun kwana a cikin suratul Tauba. Sura nan da yin ana karanta ta sai a hankali. Tsumagiyar kan hanya, fyaɗe yaro, fyaɗe babba. Sabai suka ce da sura ta rinka cewa wa minhum wa minhum, har sai da muka ji tsoron kar ta fara kiran suna. Allah ka gafarta mana. Na'am, ana rama ina muka kwana.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Yanzu ake sanar da ni ɗaya daga cikin 'yan wannan majalisa, duk shekara muna tare da shi a wannan majalisi, Malam Bashar Male Jabo. Bana kuma Allah ya hukunci sa ba ta shi za mu yi wannan Ramadan ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. To muna addu'a Allah madaukin sarki ya gafarta masa. Ba mu ce za mu fara karɓar gudunmuwar marayu ba, wasu sun fara kawo gudunmuwar marayu. Allah ka musu albarka, Allah ka yi dukiyarsu albarka. Akwai Alhaji Abdullahi A. Digi, Matawallen Digi, shugaban kwamitin masallaci kuma shugaban kwamitin marayu, ya ce walfauru da gaggautawa fararun farilla ne. Yana so in an je lahira Allah ya ce to Digi kai ka fara badawa, fara wucewa. Ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Akwai Alhaji Sani Sa'idu mai siminti, bawan Allah nan da shi da 'ya'yansa da kowa da su ake hidiman marayu. Ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000. Akwai Awar Rabi'u daga cikin Ahmad Jingi Adamu, Sheikh Salim Muhammad, shugaban majalisar gajiyayyu ta ƙasa. Da Suleiman Halilu, wai da duka yan agaji ne kuma waɗanda ba su gaji ba. Sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000 goma, su huɗu ₦40,000. Allah ka yi musu albarka, ka yi dukiyarsu albarka. Gudunmuwa da aka fara buɗe wa marayu da ita, ba marayu gudunmuwar kuɗi ₦190,000. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda za ku iya gani da idanunku, daga cikin waɗanda suka kawo wa wannan majalisi ziyara akwai babban shehun malaminmu Dr. Jalo. Ya ce mu ma cewa muke yi malaminmu. Kaga idan su Dr. Jalo suka ce malaminmu, magana ta girma sosai. Ba maganar suka Kabiru Gombe ake ba kenan.
Ko su Ahmadu ba.
Ko su Alarama Farfesa Abdullah Saleh Al-Pakistani, Al-Makki, Al-Madani, Al-Kanawi, Al-Kashinawi, Al-Daurawi. Kuma shugaban kwamiti na higher education na ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya. In ba ku manta ba, a ƙarƙashin wannan kwamiti muke gina university. To muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Duk da ɗimbin abubuwa da suke gaban shi, amma dai ya ce ba zai yiwu a buɗe tafsiri ba tare da shi ma ya zo yana Abuja ya halarta ba. Allah ya saka masa da alkhairi. To tunda masu ba da gudunmawar marayu sun mana shiga sauri, ga akawun na kwamitin marayu.
Account ɗin JIBWIS Orphans account shine lamba 0004553753, 0004553753. Banki Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja.
Na'am.
In Allah ya yarda za mu gutsara muku aikace-aikace da aka yi da gudunmuwar da kuka bayar ta marayu a Ramadan na bara.
Na'am.
Idan ba ku manta ba, ko satin da ya wuce an aurar da marayu guda 31 a cikin wannan masallaci. To Allah ya saka muku da alkhairi. Mun ce ku yi ta ayyukan alkhairi, Allah zai kawo mana sauƙin matsalar da muke shiga Najeriya. Abin da muka faɗa ya tabbata ko bai tabbata ba? An fara samun sauƙi ko ba fara samun sauƙi ba? Daga wajen wa?
Allah.
Daga wajen Allah. Allah mun gode maka. Allah ka ƙara kawo mana sauƙi.
Amin.
Allah madaukin sarki ya ce yuriduna an yudfi'u nurallah. Maƙiya musulunci suna nufin su bice hasken Ubangiji. Menene hasken Ubangiji? Shine Islam.
Na'am.
Shine Islam.
Islam.
Wannan haske da Allah madaukin sarki ya kawo wannan duniya, to yana da maƙiya da yawa.
Na'am.
Suna nan sun yi gugu, sun yi taron dangi, suna so sai sun bice wannan haske. Allah ya ce bi afwahihim, da bakunansu. Suna nan suna kullawa musulunci sharri. Kuma an yi rashin sa'a suke riƙe da midiya ta duniya. Gidajen rediyo nasu ne, gidajen talabijin nasu ne, satellite nasu ne, jaridu nasu ne, magazin magazin nasu ne. Duk wata hanyar sadarwa da isar da sako a hannunsu yake. Suna nan suna yi ba ji ba gani, in ji Allah. Akwai Yahudu, akwai Nasara. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah ya ce latublawunna, za a jarraba ku, in ji Ubangiji, fi amwalikum, a cikin dukiyarku, wa anfusikum, haka nan za a jarraba ku a cikin karan kawunan ku, in ji Allah. Allah ya ce wala tasma'unna, lalle za ku ji, min allazina utul kitaba, daga waɗannan da aka ba su littafi kamin ku, su ne Yahudu da Nasara. Me za ku ji? Abinda kuke so? A ba su kadai ba, wa min allazina ashraku, haka nan za ku ji daga wajen mushrikai, ga Yahudawa, ga Nasara, ga kuma wa? Ga mushrikai. Me za ku ji? Azan kasira, cutarwa mai yawa, inji Allah madaukakin sarki. Kenan an yi wa musulunci taron dangi, ga Yahudu, ga Nasara, ga mushrikai, to sannan ga manya-manyan matsiyata munafukai. Su ma suna ina? Su ma suna nan, ba su da aiki banda bata musulunci. Ana so sai an gamsar da duniya cewa musulmi shine dan ta'adda, sai an gamsar da duniya cewa musulmi shine matsala a rayuwa. Abin da ake ta bugawa kenan, ba abin mamaki ba ne. Haka aka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya fi kowa gaskiya a duniya, aka ce makareci ne. Ya fi kowa tauhidi a duniya, aka ce boka ne. Ya fi kowa hankali a duniya, aka ce mahaukaci ne.
Duk wata siffa kishiyar siffarsa sai da aka siffanta shi da ita. Amma duka sai da aka yi aka gama, sai ga shi yau duniya da masu sallah da marasa sallah har da manya-manyan arna sun yadda cewa wannan duniyar ba a taɓa yin ɗan adam mai daraja mai kima kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim. Duk bayan sun gama Allah ya ce wa ya aballah, Allah shi kuma ya ƙi illa an yutimma nurahu, sai ya cika hasken sa inji Allah. Allah ya ce walau karihal kafirun, ko da kafirai ba sa so. Shi yasa kuka ga a yanzu babu wanda aka sa a gaba a duniya kamar Ahlus sunna. Yahudawa ba su da makiya kamar wa? Ahlus sunna. Nasara ba su da makiya kamar wa? Ahlus sunna. A mushrikai ba su da makiya kamar wa? Ahlus sunna. Ƴan bid'a ba su da makiya kamar wa? Ahlus sunna. Ƴan shi'a ba su da makiya kamar wa? Ƴan banza. Duk ba su da makiya kamar Ahlus sunna. An yi taron dangi, amma wa ya aballah, Allah ya ƙi. Sunnar dai ita ce a sama, sunnar dai ita ce mai ɗaukaka, sunnar dai ita ake jin muryarta, sunnar dai ita ce take motsi. Duk abin da ba ita ba Allah ya ruguza shi gaba ɗaya. Shine yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allah illa an yutimma nurahu walau karihal mushrikun. Sai Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Wato wannan ayar saboda muhimmancinta, Allah madaukakin sarki sai da ya kawo ta da uslubi uslubi daban-daban har sau uku a cikin Alƙur'ani mai girma. Yanzu wannan wajen karanta mana a suratul Tauba ne. To aka je cikin suratul Safi akwai irin ta.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Dawo cikin suratul Muhammad akwai irin ta.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Waye shaida?
وكفى بالله شهيدا.
Wane ne manzan?
محمد
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu. Ku saurara ku ji shaida daga wajen Allah. Waɗannan ayoyin su suke nuna maka kai kamkam da sunnar Annabi Muhammad, ka riƙe ta gamgam, ko sunna ko kafar katako, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu. Allah shine wanda ya aiko manzansa, dan aikan shi. Shi Allah da ake bautawa, to akwai dan aikansa da ya turo. Me ya aiko dan aikan da shi? Bil huda, da shari'a. Dan Allah ke neman shari'a a cikin ku? Ba ku an samu ba.
Mu duka.
Kuna son shari'a?
Na'am.
Dole tsakaninsa da Allah yana neman shari'a ya ce Allahu akbar. To daga yau ka huta, zaka je inda shari'a ta yi. Duk wanda ya tari gaban ka, one blow saboda die. Ba mai sake taranka daga rudu da yau, daga yau. Huwa allazi, shine wanda shi wa Allah arsala rasulahu, ya aiko dan aikansa, manzansa, da mai aiko shi bil huda, da shari'a. Duk mai neman shari'a in yana neman ta, ina zai je ya samo ta? Ya zo wajen dan aikan, shi ya zo da ita. Duk wanda ya ce maka ya zo da shari'a ba wannan dan aikan ba, ƙarya yake, ba shari'a ya zo da shi ba, mata ya zo da shi. Kar a yaudare ka ce to eh shi ma babba ne, Allah ya ƙara masa girma, amma babu wanda ya ce a bi shi, ku riƙe wannan dan aikan. Ai shi ma jikan annabi ne, oto jika dan shalele, Allah ya ƙara wa jika shalele, amma dai jika ba za mu bi ka ba.
Wa za mu bi?
Kakan.
Kakan. Jikan aka aiko ko kakan?
Kakan.
Kakan. A waye shugaban ƙasar Najeriya? Mai girma
Tinubu.
Ahmad Tinubu. Ko? Wuri ka ƙara da Ahmad ɗin domin kowa ya gane musulmi ne.
Na.
Saboda kar wani mana cewa kowa ya gane cewa kayanmu ne. Ah, to Tinubu yana da jika. Kawai jikan nan sai ya zo shige cikin bila, ya shige ofishin kakansa. An kawo bajet daga majalisa sai ya sa hannu. Za a naɗa sabbin ministoci sai ya sa hannu. Shi fa jika. Da Allah sa hannu shi nan yayi?
Not valid.
Valid ko invalid?
Invalid. Nolan.
Me yasa? Baya da mandate. Amma ai shi ne jikan shugaban kasa ne.
Ƙwarai kuwa.
Kenan da Tinubu ya sa hannu, da jika ya sa hannu, jika shugaban kasa, da Kabiru Gombe ya sa hannu, ko Alarama ya sa hannu, ko Darakta Agaji ya sa hannu, ko wani Iyamuri daga Enugu, duk wasu ɗaya ubansu ɗaya a bisa tsarin mulkin Najeriya. Saboda dukkanmu bamu da me? Mandate. Wa yake da mandate? Sai shi shugaban ƙasar shi yake da mandate. Shi kaɗai ne ya sa. To sai annabi ne shi yake da mandate. Amma kawai wani ya zo daga baya yana zara ido ya ce ai shi ba kakansa ne, harkar ta gidansu ne. A mu ba mu rigima da jikancin ka ba, kai ta harkar ka ta jika, babu da matsala. Amma dai wa za mu bi?
Annabi Muhammad.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi kakan. Kullum nakan faɗa ba shefi ba na haushi ba. Da Allah da jika da kaka, wane ne tsoho, wane ne yaro?
Jika ne tsoho.
Kaka ne mai?
Jika ne yaro.
Waye sabo?
Kaka ne tsoho.
Jika shi ne sabo. Waye tsoho?
Kaka.
Kakan. To su sun riƙe addinin jikan, mu mun riƙe addinin kakan. Wai amma saboda tsabar iya gardama ta ɗan bidiya, wai amma mu muka zo da sabon addini. Ko gane karatun? Mu addinin wa muka riƙe? Kakan. Su sun riƙe nawa?
Jika.
Na jikan. Wa amma na jikan shine tsoho, na kakan ne sabo. Ga ɗan bidiya ba jin magana. Wa dinil haq, sannan shi ya zo da addini na gaskiya. Ni dai wallahi abin da nake nema a rayuwa ta addini na gaskiya. Ko ba duk mai san addini na gaskiya ce Allahu akbar. To ga inda ake samu addinin gaskiya, duk inda ka je addinin ƙarya zaka samu. Wajen ɗan aikan nan ake samun shari'a, na ake samun addinin gaskiya.
وإن تطيعوه تهتدوا.
Wa
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah ya ce wa in tudi'uhu, idan kuka bi shi ta za ku shiryu. Da Qur'ani ya tsaya nan, da jikan sai ya zo ya ce shine. Sai Allah ya ce a wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Magana kakan ake ba magana jikan ake ba. Kun gane karatun? Sai Allah ya ce li yuzhirahu ala dini kullihi. Alƙawari ne Allah ya yi sai ya fifita wannan addini da ɗan aikan sannan ya zo da shi akan dukkan wani addini a duniya. A wannan ayar sai Allah ya ce walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba sa so. A suratul Safi sai ya ce walau karihal eh
Shi ma walau karihal mushrikun ya ce a can.
Walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba sa so. A suratul Muhammad fa kama an tambayi Allah, ya Allah waye shaida? Sai Allah ya ce wa kafa billahi shahida. Allah da kansa shine shaida. Allah ya isa ya zama shaida. Lalle shaida ta yi girma. Da Qur'ani ya tsaya nan da mun shiga matsala. Da mun shiga me? Da sai wani rawani ya ce to shi da shi za a bi. Wani yawo ya ce shi kudubi ne, shi za a bi. Wani ya bugo rawanin sai ce mu autadu, to da mu ake. Wani ya bugo rawanin sai ce mu asfiya'u, da mu ake.
Wani ya bugo rawanin sai ce mu nujaba'u da mu ake. Wani ya bugo rawanin sai ce wal gausul gausu gausul azam ne ne. Duka sai Allah ya warware matsalar. Waye dan aikan ya Allah? Sai Allah ya ce Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ku bayin Allah, me ya laifin mu mun ce ku bi Annabi? Ya ku bayin Allah, menene laifin mu idan muka ce ku koyi da Annabi? Me laifin mu muka ce ku riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me laifin mu mun ce abin da Annabi ya zo da shi yafi na kowa kyau? Me laifin mu mun ce manzon nan shi Allah ya aiko? Me laifin mu in mun ce manzon nan shi za a bi? Kuna da awar kuna ƙaunar manzon nan, kuna son shi, amma da mun ce a bar kowa zuwa kama manzon ko ku kama rigima da mu. Amma da an tashi gwada kuma ku ce ba sa son Annabi, mu ke son Annabi. Eh, kai ke son Annabi, eh, zo mu haɗu da kai mu bi Annabi. A'a, ni zan yi branch. Ƙarya kake, ba Annabi kake so ba.
لو كان حبك صادقا لأطعته إن المحب لمن يحب مطيع.
Wani malami ya ce law kana hubbuka sadiqan, da san da kake yin nan na gaske ne, ladata wa ila kai da ka bi shi. Domin a ƙa'ida innal muhibba liman yuhibbu mudiyu. Mace in tana son mijinta, biyayya take masa ko rikici take da shi?
Biyayya.
Ko bin shi take yi? Bin shi take. A ƙa'ida duk wanda yake so to yana bin wanda yake so ne. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ya ku bayan Allah, duk inda kuka ga an rinjaye musulunci a duniya, ba laifin kowa ba ne, laifin musulman. Laifin waye? Laifin musulmi. Ba su riƙe musulunci yadda Allah ya ce a riƙe musuluncin ba. Ba a taɓa samun al'ummar da ta riƙe musulunci yadda Allah ya ce a riƙe musulunci aka rinjaye ta ba, a taɓa samu ba.
Na'am.
Kun san dalili? Saboda shi Islam bayan ƙarfin da yake da shi, saboda daga inda ya fito, ya fito daga wajen Allah. Wannan ya sa yana da ƙarfi nashi da kanshi. Al-islamu yantashiru bi quwwatihi zatiyya. Shi da kansa yana da ƙarfi nashi da kanshi da ko ba musulmi sai ya yaɗu.
Allahu akbar.
Ko ba mai wa'azi sai ya yaɗu. Ko ba mai jihadi sai ya yaɗu. Musulunci shi da kansa zai yaɗa kansa da kansa. To banda wannan content da Islam ya zo da shi, ba taɓa a samun wata al'umma a duniya da ta siffantu da wannan siffar aka rinjaye ta ba, ba taɓa samu ba.
Na'am. Allah.
Ba taɓa samu ba. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gari Hira, haɗuwarsa farko da mala'ika Jibril, ya dawo gida cikin tsoro, ya ce wa matarsa zammiluni zammiluni, dassiruni dassiruni. Khadija ta lulluɓe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zauna kusa da shi har sai da ya natsu. Bayan ya dawo cikin hayyacinsa, ta ce ya kai masoyina, me ya faru? Ya ba ta labarin abin da ya faru. Sai ce mata ina jin tsoron kada wata musifa ta same ni, wani abu ya shafe ni. Mai Khadija ta ce kalla lan yukhziyaka Allahu abada. Ta ce har abada Allah ba zai kunyata ka ba, zai wulata ka ba, ba zai tozarta ka ba. Me hujja? Sai ta faɗi wasu kyawawan halaye da Annabi yake da su, waɗanda musulunci ya tabbatar da waɗannan halayen. Ta ce duk wanda ke da irin wannan halayen Allah ba zai wulaƙanta shi ba. Abu Sufyan kamin ya musulunta ya tafi ƙasar Sham domin harkar kasuwanci, business.
Na'am.
Ya tafi tare da jama'a da yawa daga Makka cikin Qurayshawa. A sarkin Rum ya ji labarin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin an yi sulhul Hudaybiya, ba a fatahu Makka ba, amma an yi sulhul Hudaybiya. Sai sarkin Rum Ya ce na ji an ce mutanen Makka Ƙuraishawa sun zo ƙasar nan kasuwanci. Ina so ku je ku nemo mun babban su gaba ɗaya, kuma ku samo mun wanda yake da alaƙa ta jini da Muhammadu annabin nan da aka ce ya fito. Da aka je aka bincika sai aka babu wanda ya cika wannan sifofi guda biyu. Babban shugaba a cikin al'ummarsa kuma yana dangantakar jini tare da wa? Tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai wa? Sai Abu Sufyan. Nan take aka tafi da shi fada. Yace zauna, ya zauna. Yace ina jama'ar ka ta suke? Aka ce suna waje. Ce a shigo da su. Yace ku zauna kusa a bayansa. Suka zauna. Yace to kai miƙe tsaye. Yace zan maka tambaya ka ansa. Idan ka mun ƙarya, ku da kuke bayansa ku ƙaryata shi. Suka ce to. Abu Sufyan ce tun da ya zo duniya ba taɓa samun ranar da je yana sha'awar ya ɗan ɗana ƙarya ya ko guda ɗaya ma kamar wannan ranar ba. Ya ce amma ba zai iya ƙarya ba. Bayan ya tambaye shi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi su wane ne suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, talakawa ko masu arziki. Ya tambaye shi jama'ar ƙaruwa suke ko raguwa suke yi. Ya tambaye shi idan an shiga ana fita ko ba a fita. Ya masa tambayoyi da yawa, duka ya bashi ansa. Sai tambaye shi addinin me yake karantarwa. Sai ya faɗa masa abubuwan da addinin ke karantarwa. Bayan ya faɗa masa abubuwan da addinin ke karantarwa, sai ya kalle shi ya ce in kana haƙƙan ma qultahu, in kana haqqan ma qultahu fa innahu sayamliku tahta qadamaya. Yace in dai abin da ka gaya min ɗin nan gaskiya ne, to duk duniya ba mai iya tare wannan Muhammadu, babu shi, ba mai iya taka masa burki duk duniya. Ba ma ku Qurayshawa da mutanen Makka da kewaye ƴan ƙauye da ku yaƙi ba ku iya ba, munan Rumawa da muke super powers na duniya, to Muhammadun nan sai ya mallaki hatta inda nake tsayen nan, sai ya zo ya mallaki wurin. Wannan kujerar ta wata mulki sai ya mallake ta. Inda abin da ka gaya mun gaskiya ne. Wannan magana da wannan sarki ya faɗa ta firgita Abu Sufyan. Super power na duniya yake faɗin wannan magana. Yana fitowa sai ya ce wa mutanensa, laqadi amira amru ibn abi kabsha fa innahu yakhafuhu maliku bani al-asfar. Yace lalle lamarin Ibn Abi Kabsha ya girma. Wa yake nufi da Ibn Abi Kabsha? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai laqad amira amruhu, ai laqad azuma amruhu, lamarinsa ya girma. Kalmar Qur'ani ma yayi amfani da ta Allah rama can cikin suratul Kahfi, fantalaqa hatta idza rakiba fi safinati.
فانطلقوا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها.
Na'am.
قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
Lokacin da Sadru da Annabi Musa aka rage musu hanya a jirgin ruwa, ba su da kuɗin da za su biya. Bayan an tsallaka da su, kawai Kadru sai ya ɗauko gatari ya fasa ƙarƙashin jirgin ruwa. A kana daji, ka nemi abu hawa ka rasa, wani Alhaji ya zo da shiryaggiyar marsandi, ya ce lafiya? Ka ce na shiga halin kakani kai, na rasa da zan yi ƙarisa gari. Ya ce Allah sarki bawan Allah, shigo ya rage maka hanya. Ka shiga ka baje, aka kunna maka AC. Wai yanzu ba an yi so gari an kawo ka inda kake so, ka ce to a soke ni nan. Ana soke ka, wai sai ka ciro ka fara bugu da tayoyin marsandin. Da Allah ka nemi sama da ƙasa ta haɗe ko baka nema ba? Ka zo da babban lamari. Irin abin da ka zura ya aikata kenan.
Sai Annabi Musa kala ya ce masa, akharaqata hali tugrika ahlaha, ka huda wannan jirgin ruwa domin ka jirgin ruwa ya huje ta ƙasa, in aka shiga cikin teku ruwa zai shiga cikinsa ko ba zai shiga ba? In ya shiga sai me? Sai ya nutse, dan ka nutsar da mutanen da ke cikin jirgin ruwa. Laqad ji'ta shay'an imra, ka zo da lamari babba, shi ne shay'an imra. Daga wannan imra ne Abu Sufyan ya ce laqad amira Amru ibn Abi Kabsha.
Na'am. Na'am.
Yace fa innahu yakhafuhu maliku bani al-asfar, sarkin daular Rumawa gaba ɗaya, daula ta biyu super powers a duniya, yana jin tsoron Muhammadu, ya firgita da lamarin Muhammadu, to balle mu. Wai menene abubuwan da ya gaya masa da musulunci yana karantarwa da har wannan sarki ya gane duk al'ummar da take kan wannan tsari, to wannan al'ummar sai ta mallaki duniya ba mai iya tare ta.
Na'am.
Shi da addinin musulunci ya zo da abubuwa guda 10 a kwantar nashi. Abubuwa guda nawa? Guda 10. Abu na farko, amara bi tauhid wa naha an shirk. Abu na biyu, amara bil adl wa naha an zulm wa naha an jawr. Abu na uku, amara bil amana wa naha anil khiyana. Abu na huɗu, amara bis sidq wa naha anil kadhib. Abu na biyar, amara bil wafa wa naha anil gadar. Abu na shida, amara bil afaf wa naha anil fahisha. Abu na bakwai, amara bi siyanati al uqul wa harrama al khamr. Abu na takwas, amara bi silati al arham wa naha an qadiha. Abu na takwas, amara bi birril walidain wa naha anil uquq. Abu na goma, amara bi husnil jiwar wa naha an sayyihi. Abubuwa guda 10 musulunci zo da su. Wannan abubuwa guda 10 babu ɗan adam a karan kansa da zai riƙe su, wani ɗan adam a duniya ya rinjaye shi, babu shi. In ka ga an rinjaye kawai na abubuwa guda 10, akwai inda kake da matsala. Babu wata ƙasa da za ta ɗabbaka wayannan abubuwan guda 10 wai a samu wata ƙasa ta danne ta, babu. Wannan ƙasar sai ta fi kowace ƙasa ci gaba a duniya, ba ƙasar da za ta yi danne ta. Ba wata al'umma ko community ko society da zai riko da wayannan abubuwan guda 10 sannan kuma a samu wani wai ya zo ya danne shi ko ya babu shi. Ba a taɓa samu ba a tarihin duniya, har kiyama ta tsaya ba za a samu ba. To a nan ne ake ba da mu musulmai. Musulunci ya zo da tauhidi, kaɗaita Allah da bauta, ya yi hari da me? Ya yi hari da shirka. Da Allah ana rigima da musulmi akan wannan ko ba rigima da su akan wannan? Shirka ta shigo ko bata shigo ba? Ta shigo, ta bace. Ko kanan da ina kallon wani a intanet, wai shehu malami ne shi, wai shi shehi ne. Mu ne kusa da Allah, babu abin da Allah zai sai da shawara mu. Mu ne muke jujjuye yadda za in Allah ba ya kuskure, mu ne muke gyara masa, mu ne muke. Waɗanda suka kewaye shi musulmai ne. Kwanan da na ga wani a zaune ana nuna shi.
Na'am.
Ina mai son ya ga shehuwa ne, to shi ne wannan. Idan shehuwa ne kake so, to shi ne wannan. Sai aka wuce gaba. Waye yake so ya ga annabi? Muna so mu ga, to ga annabi nan guri, shi ne annabi wannan da ke zaune. Kai Allah ma gaba ɗaya, to kun ga Allah gashi nan a zaune. Wai kana zaune ana cewa kai ne annabi, kai ne Allah. Sai kuma sai haka yake. Sai ka ce dan wuta. Dan me? Dan me bala'i ba zai hau wannan al'umma ba?
Idan al'ummar musulmi suka tsaya kan tauhidi da aƙida, suka kori shirka, ƙa'ida ta farko da sahabbai suka riƙe kenan, ƙa'idar tauhidi da aƙida, ita ta ba su courage, ‘yan kaɗan suka rinjayi duniya gaba ɗayanta. Guzurin da suka zo da shi kenan a yaƙin Badar, su 300 da wani abu suka yi nasara akan mutum 1000. Abu na biyu, amara bil adl wa naha anil jawr. Musulunci ya yi umarni da adalci, sayyani ya yi haɗi akan zalunci. Me ya umarni? Adalci. Me ya hana? Zalunci. To yanzu matarka ma baka yi mata adalci, ƴaƴanka ma baka yin adalci a tsakaninsu, matanka ma akwai bora akwai mowa, ƴaƴanka akwai ɗan bora akwai ɗan mowa. Yaushe za ka yi wa al'ummar musulmi adalci? Ciyaman na local government, ba taɓa samun yamutsi a Najeriya akan ciyamomi na local government kamar wannan zaɓen ba, saboda local government autonomy. Yanzu za a fara tura wa ƙaramar hukuma kuɗi. Farfeso ma ya ritaya ya tsaya takarar kansila. In kai magana ce akwai kaya a wurin, akwai kaya a wurin. Yaushe wannan al'umma za ta yi rinjaye a duniya ba? Kan wa za ta yi nasara? Mutane su taru su girmama ka, su zaɓe ka ka zama gwamna, su darajanta ka, su mai da kai number one citizen, amma ba dukiyar waɗanda za ka sata sai dukiyarsu. Ba yaran da za ka lalata ka koya musu shan ƙwaya sai 'ya'yansu. Ba 'yan matan da za ka lalata ka koya musu zina sai 'ya'yansu. Ba waɗanda za ka wulaƙanta sai malumansu da sarakunansu. Wai saboda sun maka gata sun zaɓe ka gwamna, ka bar su cikin yunwa da talauci da wahala da bala'i. Duk wata kuma sai an turo maka biliyan barkatai daga Abuja, an ce wannan kuɗin bayin Allah nan ne, ka tsare musu wannan, ka ba su ruwan sha mai kyau da wannan kuɗin, ka ba su ilimi, ka ba su kaza, ka ba su kaza, ka ba su kaza. Ka kwashe kuɗin, ka ɗebi iyalanka a tafi Switzerland. Ka kwashe kuɗin a ɗebi iyalanka a tafi Bulgaria. Chocolate kawai an sai chocolate na naira miliyan 20. Chocolate. Chocolate.
Kila ma da nonon jaki aka yi.
Akwai wanda ya gama sun haɗu da wani a supermarket a Europe da iyalansa ka wani sai chocolate. Chocolate ɗin haka ɗan cikin ɗan wani katan. Wa ma chocolate ɗin wai na 10,000 pounds. 10,000 pounds. 10,000 pounds yanzu is equivalent to 20 million naira.
Alewan ma da nonon jaki ake.
Wata alewar da nonon jaki aka yi ta, wata da kitsan alade aka yi, wata chocolate ne. Akwai chocolate ɗin da zaka jefa a baki, kai ba sai an faɗa maka kitsan alade ba ne. Kana jefa ta zaka ji ta yi wani irin narkewa, sai ka ji wani maiƙo ya yi wani nashe maka baki. Kawai sai ka ji ka ƙirƙiro ɗan murmushi da da babu shi. Haka nan kawai sai ka fara wani ɗan murmushi murmushi. In ai magana ka ce ka ganta nan gurin daga California na taho ne, daga California. Alhali kitsan alade ne. Wannan na so da kajin nan. Kitsan alade ne ya nashe a cikin bakin ka. Shi yasa ka zama sakare, baka kishin matarka, baka kishin ƴaƴanka, balle ka kishin addini ka ko ka kishin al'ummarka. Ka ci kitsan alade, matsiyaci. Ba a taɓa samun al'ummar da ta tsara adalci, ta hana zalunci, ba a zalunci a cikinta ba. Ai Najeriya ba talauci ne Najeriya take fama da shi ba. Ko talauci ne?
Ko kaɗan.
Ba yunwa take fama da shi ba.
Ko kaɗan.
Ko yunwa ce? Me take fama da shi? Zalunci. Zalunci. Rijiya ta bayar, guga ta hana.
Ina za ku je? Gidan soja babu adalci sai zalunci. Gidan 'yan sanda babu adalci. Sarakuna an manta ma da sunan adalci. Gidan 'yan siyasa ba adalci. Balle ka je gidan 'yan kasuwa. Yanzu ai fulawa ta sauko, ko ba ta sauko ba? Fulawa ta sauko, biredi fa? Ban gane ba. Idan duniya da gaskiya, idan fulawa ta sauko, me ya kamata ya fara sauka?
Biredi.
Biredi. Da Allah akwai adalci a nan? Fulawa ta sauko, biredi ya tashi? Ba adalci. ‘Yan kasuwa suna nan, an sayi wake an ɓoye, an sayi masara an ɓoye, an sai shinkafa an ɓoye, an ɗana tarko. Na je Kano, wani ɗan wake gaya mu, wani ya je ya ci bashi a banki, ya sai wake buhu 20,000 ya ɓoye. Ya sai waken nan kowane buhu ɗaya naira 105,000. Yana targetin Ramadan, saboda Ramadan da bara duk buhun wake an sai da shi naira 150,000. Kenan kowane buhu ɗaya zai ci ribar nawa? 45,000. Adadin waɗannan buhun nan buhu 20,000. Yana cewa mukan daga nan ba da mun haye, mun haye. Jinin yan wanka ka taka fa ka haye. Da Allah ya tashi kama shi, sai Allah ya tunkuro waken ya faɗo. Sai wake koma buhu naira 75,000. Shi ya saya buhu 105,000. Yanzu kowane buhu ɗaya ya yi asarar 30,000 sau buhu 20,000. Yana naira Allah ya isa. Da an zauna ce Allah ya isa. Allah ya isa wa shugaban ƙasa. Me laifin shugaban ƙasa? Shi ya buɗe boda aka shigo da kayan abinci, ga wake ya faɗi. Matsiyaci, sanda ya kulle bodar abincin ya yi tsada, ai ka zage shi. Yanzu kuma ya buɗe abinci ya sauka, ka zage shi. Kai ka munafikin Allah, ina ne kake so a ji? Ina kake, ya kake so a yi to? Ya kake so a yi? Ya Allah, ka ƙara sauko da kayan abinci a Najeriya. Ya Allah, wanda ya ɓoye, ya ɓoye. Allah ka sa banki shi ma su neme shi yana ɓuya. Duk ƙasar da ta tsara adalci, ka je ka institutions namu, educational institutions namu, universities da sauransu, wallahi in ka ga zaluncin da ake yi a wurin za ka yi mamaki. Je ka ga mai lecturori suke yi. Akwai wuraren da za ka samu, ban ce duka ba, amma akwai. Yarinya in ya kina so ki ci jarabawa ba sai ki yi karatu ba, je ki ba da kanki zina da ke. Ƙarya nake? Saboda kai ita ba sai ta yi karatu ba. Yarinya kamammiya in ta ƙi yadda, ya neme ta, ya neme ta, ta ƙi. Yarinya ta je ta yi karatu, ta rubuta jarabawa. Ya kamata ta fita da grade mai kyau. Matsiyaci, idan ai za mu haɗu da ke a wajen jarabawa, zan ga ya za a ki tsallaka, sai ya kada ta. In an ɗauka shi, to ya aka ta faɗi, gashi komai ta yi fasin. Eh, matsalar da aka samu shine, ta samu problem ne tun daga wajen continuous assessment. Ba ta passing continuous assessment. Continuous assessment ɗin ba shine rinka zina da ita continuous. Wace irin musifa ce wannan? Ina za a je a samu sauƙi? Duk gidan da ka je matsala ce. Gidan jahilai zalunci, gidan malamai zalunci, gidan sarakuna zalunci, talakawa zalunci.
Har mai sai da gyaɗa sai ta kwankwashe gindin gwangwamin yadda ba zai ɗiba da yawa ba. Sai dai an yi zalunci. Dan me ba za a yi nasara kanmu ba? Ba taɓa samun waɗanda suka tsara adalci aka yi nasara kansu ba, ya ku bayin Allah. Content na biyu da musulunci ya zo da shi kenan. Na uku, amara bil amana wa naha anil khiyana. Musulunci ya zo da tsari na a kowa ya riƙe amana da aka bashi. In malami ne kai, ilimin da aka baka amana ne, ka riƙe amanar. Liman, mamunka amana ne, ka riƙe amanar su, kar ka yadda ka ci amanar su. Mata, gidan mijinki amana ne, kar ka yadda ki ci amanar mijinki a gidan mijinki. Mai gida, matanka da 'ya'yanka amana ne, kar ka ci amanar su. Shugaban ƙasa, mu 'yan Najeriya amana ne, kar ka yadda ka ci amanar mu. Gwamnoni, jihohinku, al'ummar ku amana ne, kar ku ci amanar su. Gidan soja, tsaro amana ce, kar a haɗa kai da ku a ci amanar tsaro. 'Yan sanda, kar a haɗa kai da ku a ci amanar tsaro. SS, kar a haɗa kai da ku a ci amanar tsaro. Me yasa tsaron Najeriya gagara ci, gagara cinyewa? Mai gadi shine ɓarawan. Yaushe za a daina sata? Ba taɓa samun al'ummar da ta tsara amana aka yi nasara akan ta ba, ba nasara akan ta. Abu na gaba, Islam ya zo da gaskiya, gaskiya. Ya haramta ƙarya. Ba a taɓa samun al'ummar da ta tsara gaskiya aka yi nasara akan ta ba. Abin da ya sa duniya ta lalace ba gaskiya. Shugaba zai iya ƙwaddara wa talakawansa gaskiya. Ka ga babban mutum, ɗan majalisa ko gwamna ko sanata, yana jawabi a talabijin yana ta muzurai. Mun yi odar maganin sauro na biliyan 37.9. Ƙarya yake, kuma da shi da iyalansa ne sauran da ke shanye jinin al'ummar jihar. Wani maganin sauro ka je ka samu kuma da ƙarya banza da wofi. Ya kwanta da ƙarya. Sarki ya kwanta da ƙarya. Abin haushi ya da malamai. Kaga malami ga rawani, ga tsufa, ga furfura, kamar yana mitin da mala'ika Jibrilu. Ga shekaru, amma ya kwanta da ƙarya. Ba kunya ba tsoron Allah. Ya kwanta da ƙarya malam. Ana gafarta mana, a ji tsoron Allah, a daina ƙarya. Ƙarya ba sunna ba ce. Ya kwanta da ƙarya.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
An samu matsala.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Na'am.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Na'am.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Faqasusil qasasa.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Kai, ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ka tsare mana imanin mu.
آمين.
Musulunci ya yi umarni da gaskiya, kuma sai umarni cika alƙawari. Inda ma'aikata kowa alƙawarin da ya ɗauka na aiki zai cika. 'Yan kasuwa kowa alƙawarin da ya ɗauka zai cika. Gwamnoni, alƙawarin da kuka ɗauka kuka rantse, ran da za a rantsar da ku kuka cika. Kuna ga za mu shiga matsala a Najeriya? Ba za mu shiga matsala a Najeriya ba. Ba za mu shiga matsala ba. Bayan wannan, musulunci sai ya haramta zina. Ba abin da ke wargaza al'umma kamar zina. Duk al'ummar da zina ta ratsa cikinta, to mutuncin al'umma ya riga ya gama lalacewa. Shi yasa Turawa duk har kafircin su da arnancin su, in an taɓa kama ka da matan banza, ba su yadda ka shugabance su, don sun san ba da za a kai shugabanci ya nasara.
Kun ga ƙasashen da zaka ga minista har shugaban ƙasa an sa ya yi ritaya saboda ma'aikaciya a ofis ɗinsa ta tuhume shi da ya kai mata hari. Lalatacce ba a taɓa cin nasara a ƙarƙashin shugabancinsa ba. Shi mazinaci lalatacce ne. Allah ka tsare mu.
Amin.
Musulunci sai ya zo da kare hankalin al'umma, ya haramta duk abin da ke taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam. Duk al'ummar da ya zama 'yan giya ne shugabanninsu, 'yan ƙwaya ne jagororinsu, ba inda za su ci, ba a samun ci gaba. Musulunci da ya zo sai ya umarni da bin iyaye, ya haramta mai, ya haramta saba musu. Duk al'ummar da iyaye ba su da daraja a cikinsu, ‘ya'ya ba san ƙima iyaye ba, iyaye ba su da daraja, ba su da daraja, ba su da ƙima, wannan al'ummar lalatacciyar al'umma ce, babu inda za ta ci. Musulunci ya zo da sada zumunta. Idan a matsayin ka na ɗan uwana na jini ba ban iya taimakon ka ba, yaushe zan iya zuwa ya taimaki wani? Wace al'umma ce za ta iya rayuwa wani bai kama hannun wani, wannan ya kama hannun wannan ba ka ci gaba? Musulunci sai zo da kyautata haƙƙin maƙwabtaka. Ko ba musulmi ba ne, ko kafiri ne ke maƙwabtaka da kai, yana da haƙƙin maƙwabtaka, za ka ba shi wannan haƙƙin. Wayannan abubuwa guda 10 da musulunci ya zo da su, ba taɓa samun al'ummar da ta zo da su aka karya wannan al'ummar ba. Shi yasa Allah ya ce li yuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun.
Na'am.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Yan uwa, daidai wannan gabar za mu dakata. Kamar yadda aka ba da sanarwa, daga gobe in Allah ya amince za mu rinka fara tafsiri ƙarfe 5 daidai, mu tashi ƙarfe 6 daidai.
Insha Allah.
Amma 5 ɗin in Allah ya da on the dot za mu rinka farawa.
Insha Allah.
Domin mun fahimci yanzu ba a yin sallar la'asar da wuri. La'asar ana kaiwa 4 da wani abu kamin a kammala ta. To zuwa ƙarfe 5 za a iya samun isuwa daga sassa daban-daban masu nisa daga Abuja. Sannan washe gari in an tashi kuma ƙarfe 6 daidai, nan ma minti 30 da wani abu zuwa minti 40 zai iya mai da kowa zuwa gida. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya muku albarka. Shugaban hukumar alhazai kuma babban farfesa muna tare da shi. Ba mu sani ba ko zai ɗan sawa ko kalma daidai farfesa, a ɗan sawa al'umma albarka. Sannan kuma farfesa zai yi tafsiri a nan Abuja. A wani masallaci ne za a yi? A Masjidin Sahaba da yake Fafe, da shi da Injiniya Aliyu Burga. Ina Injiniya Aliyu Burga? Abin yin zai mana a takbir. Mai tafsirin farfesa ne, ana rama kuma injiniya ne. Sai muga kuma ka zo ka kawo mana wata shiga idan za ta yi a wannan wuri. Abika a ɗan gaisa da jama'a.
Alhamdulillah.
A ɗan gaisa musu albarka. Na su magana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To ina matuƙar farin ciki da godiya ga Allah da Allah ya cika mun buri na. Na daɗe ina son wannan karatu da ake gabatarwa a wannan herkuta tamu, in samu dama ko dai yanzu a buɗe da ni ko yanzu a rufe da ni, amma cikin ikon Allah kuma hakan da na ta guri bai faru ba. Na yi farin ciki da Allah subhanahu ta'ala ya cika min wannan guri a yau. Ba ni da wani abin da zan ce fiye da abin da muka riga muka ji, amma ni daga aya nan guda biyu da Malam ya karanta mana, wato na gane kuma na samu nutsuwa, addinin nan namu bai tabuwa.
Allahu akbar.
Wato duk wani kwazazzabo, duk wani gangare da tudu, Allah ta'ala da farko da ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim. Shi kuma Allah ya ce wa ya aballa, shi kuma Allah ya ƙi yarda da hakan. To dan mu yarda cewa Wanda ya ce burin kafiran nan ba zai cika ba, ya isa ya faɗa. A aya ta biyu sai ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqi liyuzhirahu ala din kullihi.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Wataƙila wani To wataƙila wani ya ce to wai meye bambanci, an ce bil huda bil huda kuma aka ce wa dinil haqi.
Na'am.
Abubuwa guda biyu ne masu bambanci da juna ko da abu ɗaya ne? An ce bil huda, an ce kuma wa dinil haqi.
Na'am.
Alhuda shari'a.
Na'am.
Malaman tafsiri suka ce kamar yadda malam ya faɗa, ya ƙunshi mu'ujizozin da Allah ya ba manzon Allah, ya ƙunshi hukunce-hukunce na rayuwar yau da kullum.
Na'am.
Wato zaka ga addininmu na musulunci ya ƙunshi yadda ya tsara mana rayuwa, kuma wannan rayuwa tamu an tsaro mana ita ne cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Alhuda shine wannan abubuwan da suke sa dole ka yadda, kamar yadda malai ya jero mana abubuwan nan guda 10 da Abu Sufyan ya ce mai wannan, wato shi Herakl ya ce duk wanda ya sifantu da wannan Allah bai wulaƙanta shi. Manzo Allah ya sifantu da wannan. To ina ya samo waɗannan abubuwan? Tun kafin ma a saukar da Alkur'anin gaba ɗayansa Allah ya dasa shi akan wannan, wanda shi Herakalu daga nan ne ya gane bambancinsa da sauran bayan Allah. Daga nan ne ya gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo dan ya tabbata kuma ba zai tabuwa. To ƴan uwa, wannan garabasa da Allah ya mana arziki, Malam Muhammad Kabiru a ce shine zai zauna kwana 30 ko kwana 29 yana zuba mana wannan irin karatu. Wallahi duk wanda ya haramta wa kansa amfana to ya cutar da kansa. Allah ya yi alkawari ka kwantar da hankalinka ga rungun musulunci. Allah ya baka garantin cewa addininka, yanzu misali zan mana gwamnatin tarayya kwanan nan aka yi ta sabata juyatta akan maganar haraji, ko ba yi ba? Mai girma shugaban ƙasa ya fitar da manufarsa ta harkokin haraji, aka yi ta intacin da a matsayinsa na shugaban ƙasa ya tabbatar da manufarsa ko bai tabbatar ba? Ya tabbatar. To ballantana Allah ya ce wannan manufa ta ce ina son ta tabbata, ka riƙa shakka cewa ba za ta tabbata ba. Shi yasa ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi li yuzhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikuna. Shi yasa ya ce wa ya aballahu, shi kuma Allah ya ki abin da suke so ɗin nan, tunda manufarsa ne so yake abin ya tabbata. In dai gwamnatin mutane za ta fito da manufa, ko ana ha maza ha maza ta tabbatar da manufarta, balle Allah ya ce wannan manufa ta ce ina son in tabbatar da ita. Allah ya saka da alkhairi akar makalla, kuma Allah ya ba mu ikon amfana. Yan uwa, muna roƙon addu'a gaba ɗayan mu, Allah ya sa alkhairan da cikin wannan wata Allah ya sada mu da su, Allah ya sa muna cikin wanda za a yafe wa dukkanin zurbansu da kurakuransu. A hada-hadan mu ta aikin alazai tana buƙatar addu'o'inku, tana buƙatar fatanku na alkhairi a gare mu. Muna da ƙalubale, amma in Allah ya so muna da raja'i a wajen Allah subhanahu wataala, Allah zai taimaka mana mu yi lafiya mu gama lafiya. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
A takbir. A takbir. Da wannan muka zo ƙarshen program ɗinmu na yau. Sannan wannan tafsiri na fafe da za a fafo da shi gobe a ci gaba da sanar da jama'a cikin gari, musamman angoyin da suke ta wannan area, a mafarkar da jama'a sosai. In ba haka ba sai kaza, in ba haka ba sai kaza ta kwana kan dabi ko ta kwana da yunwa ba ta sani ba. Tafsirin mata kuma za a buɗe gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 na safe ko na rana. Amma tafsirin mata ba wannan masallacin za a yi ba, za a yi a babban masallacin Juma'a na Life Camp. Ya? Mana. To can mana can za a yi. Allah ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum.
Kamar ka ce mun.